Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Kullum nasiha ake yi, kullum wa'azi, kai ka ce an mana baki. Ka rasa me mutane suke so. A da can mutum bai kisa sai da babban hujja ta duniya, duk da ba hujja bace a wurin Allah. Amma a yanzu ba hujja, mutum sai ya ɗauki abu ya kashe ɗan uwan shi, ba dalili, ba abin da zai samu a riban duniya. Ga lokacin da zai tashi a jirgi yayi, zai tafi airport, akwai wani Lipton da ya saba yana siya. Sai ya ce, "To, tun da dai haka ne, bari kawai in nemi wani babban shago a cikin unguwa in sai Lipton din, sai in wuce airport." Yana zuwa wannan shago sai ya samu wannan Lipton din, sai ya ɗiba, tunda so yake tsaraba ya kawo ya amfani da shi. Ya tattara kusan Lipton ɗin da ke wurin gaba ɗaya irin shi wanda yake so. Masu kasuwan suna ganin shi.
Babu wani ɗan siyasa a faɗin jihar Nasarawa ko a ƙaramar hukumar Keffi ko Karu ko Kokona ko wata local government a cikin local government guda 13 da muke da su a Nasarawa da ya kira mu ya ce ku je ku rubuta ma wane ku ce ya dawo saboda wani manufansa, babu shi. Wannan concerned youth ne, matasa ne wanda suke da kishin wa'annan ƙananan hukumomi da muka lissafa, suka ga ya kamata, me yasa ba za mu bi doka ba? Ai mun ji His Excellency gwamna na Nasarawa State, Alhaji Engineer Abdullahi A. Sule, ya fito ya wayar da kan matasa akan kada su shiga zanga-zanga. Mai girma shugaban karamar hukumar Karu ya kira matasa akan kada su bi zanga-zanga. Mu ɗinnan a matsayin mu na matasa mun yi advocating, mun yada cewa ba ma zanga-zanga. Ni kaina in ka duba timeline ina, na sa cewa "Count me out of zanga-zanga." To muna tunanin zanga-zangan nan fa ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Kuma in ka duba a yanzu, akwai mutanen da aka kama su aka ɗaure su, akwai mutanen da suke prison, akwai waɗanda rai ya salwanta da yawa. To sai muke ganin wannan ba shi bane maslaha, amma wannan shine maslaha. Kuma har yanzu ina ƙara faɗa da babban murya, babu wani ɗan siyasa da ya kira mu.
Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci.
Karshi Development Area, insha Allah.
A kwanakin baya an ci karo da wata takarda mai ɗauke da kiranye na ɗaya daga cikin 'yan takarkarun majalisar tarayya. Ya abin ya fara ne?
Eh to, kamar yadda ka sani, doka ta Najeriya ta ba da daman al'umma su yi zaɓe, kuma tun da aka kafa demokaradiyya a 1999, 1999 kenan, aka fara mulkin farar hula a wannan ƙasan. Duk ɗan Najeriya yana da hakki, yana da dama ya fito ya yi zaɓe ga duk wanda ya fitar da manufan cewa zai nemi wani ofis na siyasa. Haka kuma kundin nan na Najeriya ta ba da dama idan aka samu ɗan majalisa ko sanata na jiha ko na tarayya da ba a yarda da wakilcinsa ba, wannan kundi ƙarƙashin kundi na 69 har zuwa na 110, idan ka duba, ta yi magana akan idan ku wa'anda kuka yi wannan zaɓen ba ku yarda da wakilcinsa ba, za ku iya yin wato kiranye, shine abin da ake cewa a turance recall kenan ko withdrawal, na nuna cewa ba kwa tare da wannan mutumin da kuka tura ya wakilcin saboda ba ku gamsu da wakilcinsa ba. Wannan abin ya sa muke kiranye ko kuma muka fara shirye-shirye a ranar 11 satin da ta gabata ga watan wannan August ɗin. Mun yi rubuta leta kuma mun bi tsarurruka guda tara da hukumar INEC ta ƙasa ta fitar na cewa idan za ku yi kiranye sai kun bi wannan steps ɗin guda tara. Kuma mun bi wannan step ɗin guda tara, kuma ba mu yi abin a jahilci ba. Muna tare da lauyoyi wanda su ne suka san doka a ƙasa, suna guiding ɗinmu, suna putting ɗinmu a right, kuma suna faɗa mana me za mu yi. Mun rubuta wannan letan, mun sa shi, kuma saƙo ya isa inda ya kamata ya isa. Kuma in Allah ya yarda muna nan akan wannan manufan, ba mu sauya ba. In Allah ya yarda za mu ci gaba da wannan kiranye, ba ma shi kaɗai ba, duk wanda ba mu yarda da wakilcinsa ba, insha Allahu za mu rubuta, mu bi duk tsarin da ake yi, ba za mu taka doka ba a matsayinmu na 'yan ƙasa. Shi yasa ba mu fito mun yi zanga-zanga ba, saboda muna tunanin zanga-zanga ba za ta haifar da ɗa mai ido ba.
Amma tunda wannan doka ce ta bada dama, shine muke ƙoƙarin ɗabbaka wannan dokan na wato kiranye. A yau ɗin nan mun rubuta tsare-tsaren yadda za a yi wannan kiranyen. Idan ka duba a kafofin sada zumunta ko kuma yaɗa labarai sun sa shi a kafan sada zumunta, wanda in ka je ka duba za ka ga tsari ne wanda muke tafiya akan tsari, saboda ba ma abin mu kaɗai, muna neman shawara ga lauyoyi, muna neman shawara ga iyaye, muna neman shawara da 'yan uwa matasa. Wannan shine takaitaccen abin da yake tafiya.
Menene ya baku sha'awa na yin kiranye ma shi Honorable Gaza a wannan karamar hukuma ta Karu?
Eh to, ƙaramar hukumar Karu da ƙaramar hukumar Keffi da ƙaramar hukumar Kokona guda uku su ne mazaɓu wanda shi Honorable Gaza Jonathan yake wakilta a majalisar tarayya. Kuma idan ka duba Karu local government ce, ƙaramar hukuma ce wadda take da girma, haka bata kai Keffi, bata kai ta ba, Kokona bata kai ta ba. To abin da muka yi, wannan ba ƙuduri ba ne na mutum ɗaya, ƙuduri ne na matasa daga wannan yankin. Muna da ƙananan hukumomi guda uku, sannan muna da ward ward. Wannan ward ward ɗin mun samu representative wanda suka nuna kaitonsu, suka nuna wato damuwa da alhini na rashin ko oho da mutane da ake yi. Na ɗaya tukuna, idan ka duba shiyar wannan jiha ta Nasarawa, akwai 'yan majalisu wanda sukan yi wa'insu abubuwa. To mu abin da muke so shine shi wannan ɗan majalisar namu da yake wakiltar mu a majalisar tarayya, wani abu ya yi domin kare martaban wannan ƙananan hukumomi? Wani hoɓɓasa ya yi na mu ci roman demokaradiyya da muka zaɓe shi? Wannan shine abin da ya jawo hankulanmu, saboda yanzu idan ka duba ana yunwa, matasa ma ba su da aikin yi, ‘ya'ya ƙanana wanda suke makarantu irin primary, secondary, iyayensu ba su da kuɗin za su ɗauke su. Akwai scholarship program da wa'yansu 'yan majalisu sukan yi. Muna gani lokaci ne yanzu na technology, akwai technological advancement yanzu. Mutane da dama za ka ga ana yaɗawa cewa ɗan majalisa kaza ya yi kaza, ɗan majalisa kaza ya ɗauki aiki kaza, ya ɗauki aiki a civil defense, ya ɗauki aiki a custom, ya ɗauki aiki a soja, ya ɗauki. So wa'annan abubuwan mu shin a ƙaramar hukumar Karu da Keffi da Kokona babu irin wa'annan abubuwan ne? Mata suna zaune a gida, kuma matan nan su suke fitowa a cikin kashi 100, kashi 90 mata ke fitowa su yi zaɓe. Ba su da wani abin da za su dogara daga kansu. Muna ganin wa'yansu 'yan majalisu wanda za su tara mata a ce ko guda dubu kaza, an ba su naira 20,000 20,000 ko 50,000 50,000 ko abin da ya kama da haka. To abin da muke kira akai shine, shin mu wa'ani ƙasa muke daban? Ai Najeriya muke, Nasarawa State muke. To wa'annan da suke yi su wani abu suke yi daban ko tsafi suke yi? To wannan shine ya jawo hankulan mu mu matasa. Kuma a kowane yanki na polling unit muna da representative, kuma ba mu tsaya ba mu takaita akan mu matasa ba, muna da dattijawa wanda suke ba mu shawarwari akan yadda za a yi abin kuma a bi doka a zauna lafiya.
Wasu na ganin cewa wasu 'yan siyasan ne su ɗauki kwangilanku domin ku kira wannan. Ya gaskiyan al'amarin?
Ka faɗa ma kowa, ka faɗa ma kowa ba tare da haufi ba, ba tare da ƙoƙwanto a zuciyanka ba, babu wani ɗan siyasa a faɗin jihar Nasarawa ko a ƙaramar hukumar Keffi ko Karu ko Kokona ko wata local government a cikin local government guda 13 da muke da su a Nasarawa da ya kira mu ya ce ku je ku rubuta ma wane ku ce ya dawo saboda wani manufansa, babu shi. Wannan concerned youth ne, matasa ne wanda suke da kishin ƙananan wa'annan ƙananan hukumomi da muka lissafa, suka ga ya kamata, me yasa ba za mu bi doka ba? Ai mun ji His Excellency gwamna na Nasarawa State, Alhaji Engineer Abdullahi A. Sule, ya fito ya wayar da kan matasa akan kada su shiga zanga-zanga. Mai girma shugaban karamar hukumar Karu ya kira matasa akan kada su bi zanga-zanga. Mu ɗinnan a matsayin mu na matasa mun yi advocating, mun yada cewa ba ma zanga-zanga. Ni kaina in ka duba timeline ina, na sa cewa "Count me out of zanga-zanga." To muna tunanin zanga-zangan nan fa ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Kuma in ka duba a yanzu akwai mutanen da aka kama su aka ɗaure su, akwai mutanen da suke prison, akwai waɗanda rai ya salwanta da yawa. To sai muke ganin wannan ba shi bane maslaha, amma wannan shine maslaha. Kuma har yanzu ina ƙara faɗa da babban murya, babu wani ɗan siyasa da ya kira mu saboda ya kare manufansa ya ce ku je ku aiwatar da wannan abin, babu, babu shi ko guda ɗaya.
Akwai buƙatuwar idan wannan ɗan majalisa ya kira ku, ku ƙaddamar mai da buƙatu, ku je wajensa?
Ɗan adam ajizi ne. Ɗan adam yana iya yin laifi bai san ma yayi ba. Akwai attempt da yawa da muka yi gurin ma mu ga ɗan majalisar, amma abin ya ci tura, domin yana cikin ƙa'idodi guda tara cewa ku je ku notifying ɗinsa of his mistakes, of his irresponsibilities, of, sorry for using irresponsibility, not inability na yayi abin da ya kamata a mazaɓarsa. So fine and good, idan har wannan ɗan majalisan yana jin mu, yana sauraron mu, kuma saƙo zai kai masa, idan har ya ce, "To matasa, ku zo mu zauna, masu yin wannan abin ku zo mu zauna," za mu faɗa masa, "Ranka ya daɗe, wannan abin ba muna yin sa bane dan mu, ba ma yin sa dan mu karan kawunan mu, muna yi ne saboda al'umma, muna yi ne saboda al'umma, muna yi ne saboda al'umma." Ina ƙara faɗa, ba wai muna yi bane saboda karan kawunan mu, ko dan ba ma san shi, ko dan addinin mu ba ɗaya ba, ko dan ƙabilan mu ba ɗaya ba. A'a, ni ɗin nan na yi agent ɗinsa, amma ban taɓa kiransa na ce masa, "Ranka daɗe, ga abin da nake so" ba. Har an yi attempting ɗin kashe ni a Bagaji, kowa ya sani, kowa ya sani. Akwai wani wanda ya ce he will kill me a polling unit inda ake karɓar result. Na yi agent ɗinsa, da ya ci zaɓensa na je har gidansa na gaishe sa, akwai evidence. Amma wannan ban taɓa zuwa in ce masa, ko in je in ce masa, ko personally in kira shi in ce, "Ranka daɗe, ina buƙatan abu kaza" ba, ko in masa text in ce, "Ranka daɗe, da Allah ina so kaman abu kaza" ba. Babu, ban taɓa ba. Saboda haka idan ai dialogue is allowed, za a iya kiran dialogue a zauna mu ce, "To ranka ya daɗe, ga inda ka gaza, muna son a yi kaza, ga inda ka gaza, muna son a yi kaza, ga inda ka gaza, muna so a yi kaza," a yi amending ɗin abubuwa, shikenan. Wannan shine, ba wai muna fighting ɗin Gaza bane, Honorable Gaza, ko dan ba ma san shi, ko dan addinin mu ba ɗaya ba. Wannan ko kaɗan ba haka bane.
Mun gode.
Wani haramun wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani da salo mabambanta akan cewa tsoka ƙwaya ɗaya a cikin mutum idan ta tohu da haramun ba ta da makoma in ba wutan jahannama ba. A lokacin da kake fifita imaninka akan komi, to duk lokacin da aka zo maka da wani abu wanda yake a maimakon halal ko kuma haramun ne ake so ka aikata, saboda wata yunwa wanda za ta gushe, saboda wani jiki wanda zai zama ƙasa, saboda cikinka wanda shine farkon abin da zai fara riɓewa idan ka mutu. Idan kana da ragowar imani, za ka fara tunanin ka tseratar da imaninka, ka ƙyale gangan jikinka da cikinka da komi a bashi kwana 3 a cikin kabari, ya gama mutuwa, ya lalace. Manzo Allah ya ce inna awwala ma yantinu min al-insani batnu, abinda zai fara lalacewa a cikin mutum shine cikin shi. Ko kwana 3 ba za a yi ba, cikin da kake bauta mawa, kake cin haramun saboda shi, ba za a yi kwana 3 a cikin kabari ba, shine zai fara lalacewa. To idan ana magana akan fitina, 'yan uwa musulmi, fitinan gurɓacewan ɗabi'un mutane shine abin da ya fi komi ɗaga ma mutane hankali masu imani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, ya ce zamanin nan ba zai ƙare ba sai an ga fitintunu kala-kala, fitina na kisan kai, fitina na kaza, fitina na kaza. Manzon Allah ya ce za ka ga mutum ya tashi ya kashe mutum, in ka tsare shi, me yasa ka kashe mutum, bai sani ba. Wanda aka kashe in an tashe shi, me yasa wane ya kashe ka, ban sani ba. Tsakaninku da Allah, mun kai wannan lokacin ko ba mu kai ba? Mun daɗe da shiga wannan lokacin. ‘Yan kafin mu ma sun gani, ballantana abin da muke gani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa rayukan mutane zai zama dabbobi sun fi su kima. Su ma masifar, su ma masu ran ba su san kimar ransu ba. Wataƙila wani mai hankalin yana can yana damuwa, yana tunanin ya kwato musu haƙƙi kada aka ce su kaman kiyashi, shi kuma wanda kake faɗa akan shi, shi ma bai san darajar kanshi ba. Al'ummar mu ce fa za ka gani fa an zo an yi lodi fa, an sa dabbobi an kare su, sai an cika dabbobin an kare su daga ruwa da rana da duk wani damuwa, sai mutanen da suka loda dabbobin sai su hau saman dabbobin, su kuma da ruwa da rana da haɗari, duk abin da zai faru da su, dabbobin sun fi su kima, kuma su suka ɗaura dabbobin.
Yana jin cewa dabban shi ta fi shi kima, dabban shi ta fi shi cancantan ta samu wurin zama, dabban shi ta fi shi kamata in motan ta yatsari ita ta tsira shi ya mutu. Irin wannan mutanen ne fa ake zuwa ana faɗa, ana rigima akan cewa zaka kwato musu haƙƙi. Mutanen da in ka zo kana faɗa musu, a yanzu ba kwanan nan aka yi maganar zanga-zanga ba, Allah ya fitar da mu cikin abin nan, Allah ya gafarta mu wanda suka mutu. Amma da za a zo yau a ce za a yi zaɓe, a ce ka haƙura da wani abu da za a baka wanda za ka ci, ka yi zanga-zanga a kan cikinka, ka zaɓi mutumin da ya dace, wallahi tallahi sai ka ajiye mutum 100 baka samu biyar sun ma biyayya ba. Akwai fitinar da tafi wannan gurɓacewan tunani? Manzo Allah ya ce al'amura za su gurɓace, za a koma lissafi ana yin shi a baibai. Za a samu wasu mutane da ake ce ma arruwaibi ba, mutane ne wulaƙantattun mutane, ba su da amfani, ba su da ma'ana, ba su da kima. Amma a cikin wannan lokacin, saboda alamar tashin alkiyama, su ne za a ɗaga su zama manya-manyan mutane. Ka ga mutum shi da kanshi bai kamata ma ya rinka rayuwa shi kaɗai ba, sai an ɗora mai wanda zai kula da shi. Amma ka ga saboda lalacewar zamani shine zai fito yana magana akan al'amarin da ya shafi musulmi. Shi yasa za ka samu ɗan rawa ya fito yana magana akan me mutane ya kamata su yi. Mutane ba su da hankali, ya kamata su kaza, ya kamata su kaza, wasu malamai sun ce kaza, wasu gashi fa wulaƙantacce ne, ya rasa abin da zai yi ne, a ƙarshe ya koma ya fara rawa watakila. Ko ta rasa abin da za ta yi ta koma karuwanci, ko kuma ta shiga fim ko me. Amma irin waɗannan mutanen su za su rinka fitowa suna magana akan al'amarin al'umma, maimakon su taƙaitu da bala'in da ya shafe su na rashin makoma ingantacciya a cikin rayuwa. A'a, sai sun fito wai su ne masu saita al'umma. Idan an zo ana so a gamsar da mutane akan su abu, idan ana jin maganar malamai sai a haɗo da malaman da mawaƙan da waye-waye, waɗannan su ne masu faɗa aji. Manzo Allah ya ce yana daga cikin alamun tashin alƙiyama irin waɗannan mutanen wanda ba komen komi ba, amma kuma suna iya fitowa su yi magana akan al'amarin al'umma kuma a saurare su saboda fitina. Yanzu nan kafin na shigo, kafin na hau mimbarin nan, ina tunani akan huɗu ba me za a yi mai abin nan, ake faɗa mun cewa akwai sallah ta ga'ib za a yi. Na ce sallan ga'ib me ya faru? Ake faɗan cewa wai yaro ne a unguwan nan, abokan shi suka ɗauke shi suka je suka ɗaure shi ne, me suka mai, suka sa shi a cikin ruwa suka kashe shi, suka dawo suka ci gaba da rayuwarsu. To wannan wani irin masifa ce, wata irin al'umma ce wannan? Mutum ba zai haƙura da masifar da ta shafe shi ba na jahilci da rashin ilimi da talauci, sai ya ɗauko wata masifan wanda za ta tabbatar da diga-digan shi a cikin ƙasar jahannama. Talaka ya kashe talaka, wanda bai da abinci ya kashe wanda bai da abinci. Su kuma miyagun waɗanda suke zalunta suna nan, ba abin da suke tausayi irin tausayin junansu. Akwai wanda in ya ji ɗan uwan shi mai ƙarfi ya samu matsala, damuwa yake yi saboda mutum ya samu matsala. Kai kuma da ba mai tausayinka, babu wanda yake raga maka, kai ne za ka ɗauki abu ka kashe ɗan uwanka. Wai yara har rajan haƙuri ya kai su matakin da suna jin cewa bari ya ɗauki abokin shi je ya sa a cikin ruwa ya halakar da shi, ya kashe shi. In ya kashe shi, me yake so ya a duniyar ba a sani ba. Me zai samu? Kuɗi zai samu? Me zai samu? Duk bai san wannan ba. Kawai shi dai ya kashe shi, hankalin shi ya huta. Kuma kullum nasiha ake yi, kullum wa'azi, kai ka ce an mana baki, ka rasa me mutane suke so. A da can mutum bai kisa sai da babban hujja ta duniya, duk da ba hujja bace a wurin Allah. Amma a yanzu ba hujja, mutum sai ya ɗauki abu ya kashe ɗan uwan shi, ba dalili, ba abin da zai samu a riban duniya, babu. Haka aka yi wani mutum mai taimaka ma mutane, duk in ya dawo za a zo a bibiye shi masallaci, mai matsala kaza ya bashi. Aka zo aka ɗauki wasu yara, aka ce ana so su kashe wannan mutumin, aka biya su 20,000 su je su kashe mutumin da shi kullum kwanan duniya sai ya ɗauki sama da nauyin mutum 10, mutum 20, mutum 15 kullum. To wata irin rayuwa ce muke ciki? Nan na gani a cikin kwanakin nan Wani yaro ‘yan uwan shi sun je sun birne shi a cikin ƙasa, suka bar kanshi a waje, da nufin in mutuwan zai yi mutuwa ta wulaƙanci. Irin rayuwa fa da muke fama da ita kenan, ‘yan uwa musulmi. Zanga-zangan da ya kamata mu yi shine zanga-zanga na canja ɗabi'unmu da halayenmu. Masifar da muke da ita tare da mu a cikin zukatanmu da rashin imaninmu, ita kanta ta cancanci a shekara ana mata zanga-zanga. Saboda wani gwamna ne ko shugaban ƙasa zai zo ya hana ka kashe ɗan uwanka a cikin unguwanku? Sanda za ka kashe shi, wa ya ganka in ba Allah ba? Shi ne zai zo ya wannan? Ai magana ka ce shugabanni? Tun da duniya ta Allah ya halicci duniya da zamanin annabawa, ba a taɓa yin wani shugaba saboda adalcin shi ba ya yi maganin gaba ɗaya matsalolin al'umma. Mutane a karan kansu su suke sa rahama da tausayi da imani suke maganta matsalolin da ke tsakaninsu. Ba wani shugaba da zai zo ya cire maka baƙin ciki da hasada da ke cikin zuciyanka da kake ma dan uwanka musulmi. Ba wannan shugaba ya ma san da ke cikin zuciyanka. Akwai wani aiki da shugaba zai zo ya yi ya yakice dukkan wani ciwo da ke cikin zuciyarmu? Babu shi, ba aikin nan. Aiki ne da za ka yi makanka, zanga-zanga ne da za ka yi makanka. Cin haramun, shugaba ne zai zo ya buɗe cikin zuciyanka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma Allah ya ce ban aiko ka ba dan ka rinka bankara ƙirjin mutane kana sanin me ke cikin zuciyansu. Wani shugaba ne saboda adalci zai tsaga zuciyanka ya fitar da sharrin shaidan a ciki? Kai za ka yi wannan. Sanda za ka cuci maƙocinka, ba wani shugaba da ya sani. Waɗannan su ne abubuwan da ya kamata mu rinka tattaunawa. Idan an ce a zo a yi gyara, to a gyara waɗannan abubuwan, kowa ya gyara zuciyar shi. Mutum yana buƙatan shugaba ya mai titi, kuma yana buƙatan ya zo har cikin gidan shi ya gyara mai yaron shi. Ka ƙi biya ma yaron ka makaranta, ka ƙi raka shi makaranta, ka ƙi kawo mai abinci, ka ƙi mai kaza, ya yi laifi, ya ɗauko waya baka san inda ya samo wayan ba, ya mace ta duk wannan kana zuwa kana jira gwamna ko sanata ya zo cikin gidanka ya maka tarbiyyar yaronka. Waɗannan ɗabi'un ba su isa ka yi zanga-zanga akan kanka ba. Wannan shine zanga-zanga ta gaske, shine abin da ya kamata kwakwalenmu su koma suna tunani a kai. Tsadar rayuwa da muke yi, galibin shi mu muke ƙara ma kanmu. Da gaske ne akwai policy, akwai tsari da za a sa a ƙasa ya taɓa kowa, amma idan aka zo ana magana akan tausayi da sanin ya kamata, wanda ke saida tumatir a cikin unguwa ya zama cewa yana da imani, yana da tausayi. Duk lokacin da ya ga cewa zai ci riban ₦100 alal misali, to ran shi ba zai samu sarari da jin daɗi ba ya mai da ɗarin ta koma 300. Zai ji kunci saboda ya san cewa waɗannan gidaje huɗu biyar da suke zuwa su sai kai a wurin shi za su shiga takura, za su shiga kunci saboda ya ƙara riba akan abin da zai iya. Mai mota ɗan bus, idan an ƙara mai mai sai ya ƙara kuɗin mota, ya san abin da zai ƙara ya ɗan fita, ba zai so a ce ya linka wannan riban ba, saboda yana kallon rayuwan idan ta gurɓace ta yi wahala, ita shi ma za ta same shi. Shugaba ne zai zo ya maka wannan? Shi zai sa maka wannan sanin ya kamata? Shi zai sa maka wannan tausayin a cikin ranka? Mun koma al'umma da ke neman uzuri, muna neman dalili mu kuntata ma kanmu. Mutum har sha'awa yake yi ya ji an ce dala ta tashi. Idan da zai samu riba ne linki ɗaya, to zai maida shi linki biyu saboda yana da hujjan da zai faɗa ma mutane. Shugaba ne zai zo ya hana ka wannan? Manzon Allah addu'a yayi, ya ce ya Allah, wanda yake kasuwanci yake tausaya mutane, Allah ka tausaya masa. A haka sahabbai rayuwarsu ta yi sauƙi, a haka suka kasance suna yin rayuwa mai daɗi, saboda a karan kansu da yawa daga cikin al'amura da suke yi na rayuwarsu, wallahi manzon Allah ma bai sani ba. In ya tashi ya musu huɗu ba, ya yi musu wa'azi, daga nan aikin shi ne kawai, aikin su ne kawai zai ci gaba da yawaita a cikin su har a samu sauƙi, a samu sarari, a samu jin daɗi a cikin rayuwa. Shugaba ne zai zo ya tilasta ma ka zama mai tausayi, mai badawa? Qur'ani da hadisi shi ke sa mutum ya zama mai tausayi, shi ke sa mutum ya zama mai kyauta. Duk ƙasashen duniyan nan da kake ji ana cewa babu talauci, wallahi ba hukuma bace ta kawar da talaucin. Tausayi da sanin ya kamata da hankali da ƙwaƙwalwa na al'umman shi ke tabbatar musu da wannan walwala da jin daɗi din. Amma a kowane yanayi Muka samu kanmu muna da uzuri da za mu fake da shi mu kuntata ma kanmu. Mutum yana kallon ni ɗan kayan miya ne, amma idan na kuntata ai zan je. In ka je makaranta, shi ma malam makaranta irin zuciyarka irin zuciyar shi, sai ya ninka maka kuɗin makaranta. Idan malamin makaranta shi ma ya karɓi kuɗin makarantar, irin zuciyar shi irin zuciyar mai shagon provision, shi ma ya ninka mai. Shi ma mai shagon provision irin zuciyar shi irin zuciyar shi wancan dilan da ke kasuwa, shi ma ya ruɓanya riba ya ƙara ninka mai. Sai ya zama na cewa duk yadda kake tunani baka da alaka da wani abu, to wannan abin sai ya shafe ka, kuma wannan aikin da kai na rashin tausayi sai ya je ya dawo ya shafe ka. Wannan ita ce rayuwarmu. Wannan abubuwan za mu iya samun sauƙi a kansu wallahi ba tare da shugabanni sun sa mana hannu ba. Kai aiki kawai da zahirin shari'a ta addinin Musulunci, za mu samu sauƙi a cikin rayuwa. Wasu ba sa fahimtar maganar malamai, sai a ce a koma ga Allah, in masifa ta yi yawa ka koma ga Allah. Wasu sai ce in mun koma ga Allah zai mana maganin fetur. Abin da ake nufi shine wannan bayanan. Idan ka koma ga Allah, ka ɗauko shari'ar Musulunci, ka yi aiki da ita gwargwado, za ka samu sauƙi, ka samar da sauƙi, wancan ya samu sauƙi, ya samar da sauƙi, sai rahama da tausayi ta buɗe al'umma, sai mutane su koma suna rayuwa, rayuwa mai inganci, rayuwa mai daɗi. Da yawa daga cikin mutane da suka fita ƙasashen waje sun ga irin waɗannan ɗabi'u. Wani bawan Allah, fira muke da shi muna tattaunawa, yake faɗa, ya ce ya taɓa zuwa wata ƙasa ta Turawa, sai ya ga lokacin da zai tashi a jirgi yayi, zai tafi airport, akwai wani Lipton da ya saba yana siya. Sai ya ce to tun da dai haka ne, bari kawai in nemi wani babban shago a cikin unguwa in sai Lipton din, sai in wuce airport. Yana zuwa wannan shago sai ya samu wannan Lipton din, sai ya ɗiba, tunda so yake tsaraba ya kawo ya amfani da shi, ya tattara kusan Lipton ɗin da ke wurin gaba ɗaya irin shi wanda yake so. Masu kasuwan suna ganin shi, da ya zo zai biya, aka ce me zai yi da wannan? Ya ce ina buƙata ne, zan siya ne. A cikin al'ummar mu abu ne mai sauƙi, ka biya ka wuce, ba bara kake yi ba. Sai aka ce mai wannan adadin da ka ɗauka ba za mu siyan maka da shi ba. Me yasa? Saboda shago ne na cikin unguwa, kuma an kawo shi ne saboda al'umman wannan unguwan. Idan ka kwashe ka tafi, an jima wani zai zo, in ya zo bai samu ba, ba za mu ji daɗi ba, ya kuntata, ya zo shagon mu siyan abu bai samu ba. Tunani na Musulunci, amma ba musulmi ba. Ba haramun ba ne in an siya mai, shi ma ba laifi yayi ba, amma saboda tunanin kada wani ya kuntata, saboda idan wannan shagon suka ce riba ce bari in ci, kasuwa ne, suka saida, to su ma za su buƙaci wani abu a wani wurin. Wannan ladabin idan aka rasa shi a cikin al'umma, komai sai yayi wahala, wanda shi ke azabtar da mu a yau, shi ke azabtar da mu a yau. Masu kuɗinmu daga can sama suna jin daɗi kaza ya ƙaru su linka, kai ma daga ƙasa kana jin daɗi ka linka riba. Wannan riban da ka abin nan tsada ce rayuwarku ta ƙara. To waɗannan al'amura su ne fitintunu da ya kamata mu kanmu nasiha, mu kanmu wa'azi a kai. ‘Yan uwa musulmi, daga cikin shawarwari ingantattu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu, ya ce idan irin waɗannan fitintunu suka fito suka yi yawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda ake fitina to kakka bi ta wurin. Idan mutane sun tashi, kai ka zauna. Wanda ke zaune ya fi wanda ya tashi alheri. Idan ka tashi to kake tafiya, saboda wanda ya tsaya a inda yake ya fi. Wasu malaman hadisin suka ce abin da ake nufi da kan mutum ya kama hanya ya tafiya, suka ce ba wai ana nufin ka je inda fitina take ba, a'a, ka ma fita yin wata sabgar taka ta daban, wataƙila wannan fitinan ta shafe ka. Suka ce wannan fitan ma da bai da alaka da wannan fitinan, ka haƙura ka batta. Ku duba addinin Musulunci yadda yake saita al'umma. Sau nawa mutum zai dan ba ruwana zai ga ana abu ya je da sunan rabo da meme, ashe ƙarshen rayuwar shi ne. Sau nawa? Ba wanda bai da misali a cikin mu irin wannan. Daga cikin yan uwa musulmi, lokaci yayi, mun yi lati. Lallai lallai idan muna so mu gama da duniyar nan lafiya, yaran da muka haifa mu sanya soyayyen addinin Musulunci, mu tabbatar da aƙidan Musulunci a cikin rayuwarsu. Yanzu yaron da mahaifin shi ya tsaya ya koya mai Alƙur'ani, ya haddaɗan shi Alƙur'ani, zai ɗauki ɗan uwan shi ya kulle ya je ya sa a cikin ruwa? Ba zai yi haka ba.
Masifa ce ta tarbiyya. Kullum muna yin wannan nasihan, muna kausasa harshe a kanta. Har yanzu mutane, mata ce fa ta zo masallacin nan, mahaifiyar wannan yaron ta zo ta kawo bayani akan cewa an je an wurga ɗanta cikin ruwa ya mutu. Ku duba wannan masifar. Tana so ta zo ta ba da bayani a yi ɗanta salatul ghaib. Wannan wani irin masifa ne? Mace abin tausayi ta zo ta kawo labarin mutuwar ɗanta. Wani irin rayuwa muke yi? Ina mahaifin shi? Ina ƴan wa'innan yaran? Wani mataki muka ɗauka a kansu? Kana tunanin ɗanka baya ciki, ɗan wani ne. Wata rana, Allah ya kiyaye, ɗanka za a yi ma haka in dai baka hana ba, saboda alƙawarin Allah ne. Allah subhanahu wataala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, ya buga mana misalai a wurare daban-daban. Duk wanda ya ga fitina ya kama hannun shi ya riƙe, ya ce ba nawa ba ne, bai shafe ni ba ne, wallahi tallahi fitinan nan sai ta shafe shi. Akwai wanda ba fitinar da ta shafa a cikin mu? Babu wanda bai cikin fitina a cikin mu yanzu. Saboda me? Saboda daga masu gani su shiru, sai masu iya gyara su ki gyara. Kowa ya koma matsoraci, kowa ya koma kawai rayuwanci, kowa ya koma da an yi magana ciki ciki ciki. Kuma wannan talaucin da muke gani, wallahi tallahi bai kai 1% na talaucin da aka yi a tarihin duniya ba. Mun sha ba da wannan misalan akan cewa sahabban manzon Allah sun fi mu alkhairi, babu al'ummar da ta kai su alkhairi a cikin wannan al'umma. Amma sahabi, ka samu sahabi mai riga guda biyu sai ka tona a cikin sahabban manzon Allah da matsayinsa a wurin Allah. Ba su da riguna. Akwai masu zani ƙwaya ɗaya. Akwai waɗanda za su zo masallaci, matsalarsu shine in sun yi sujada za a ga al'auransu. Sahabban Annabi, ba wai ƴan uwan mahaifinka ba ko ƴan uwa, sahabban mafificin halitta. Wata rana manzon Allah saboda tausayi ya ce mata da suke sahun baya, idan mun ɗago daga sujada, kada mata su rinka ɗagowa da wuri, su rinka bari sai maza sun daidaita, saboda kar su ɗago su rinka kallon al'auransu. A cikin ma'anan wurin, waye bai da sama da riga ɗaya? Waye yake tafiya tsirara a cikin mu? Amma ba a taɓa kawo matsala ba sai maganar talauci da yunwa, da maganar talauci da yunwa. Kai ka ce a kanmu ne aka fara yunwa, kuma a kanmu ne za a gama yunwa. Kada Allah subhanahu wataala ya nuna mana yunwa, amma wallahi abin da ake ce mai yunwa duk ba mu ganta ba. Dan a nan wurin watakila ba wanda ya taɓa yin hauka saboda yunwa, amma Abu Huraira, sahabin manzo Allah, ya taɓa yin hauka saboda yunwa. Farfadiya yana birgima, ana cewa Abu Huraira ya haukace, yake cewa wallahi ba hauka bace, yunwa ne kawai take ci na kaman bala'i. Wanda ya rawaito maka gaba ɗaya hadisai da kake buƙata a rayuwarka na imani, shi ya rawaito maka, amma ga irin rayuwar da yayi. Kun taba ji yayi wasa da ɗan shi? Kun taba ji yayi wasa da tarbiyyar ƴan uwan shi? Ko kun taba ji abin nan duk da sunan cewa talauci? Ka taba jin wani hadisi ko labarin Abu Huraira ko wani daga cikin sahabbai ya ba kanshi uzuri akan jahilcin da yaron shi ke da shi saboda bai da abinci? Ba a taba ba, sai mu. Mu kadai ne muke kafa hujja da lalacewan ƴaƴanmu da talauci. Mu kadai ne, babu wani wanda yake yin haka. Me yasa? Saboda sarrai, saboda fitina da sarrai. Masallatai nawa ne ake karatu a masallaci a unguwanku? So nawa ka taba kai yaronka saboda ka kasa biya mai kuɗin makaranta? So nawa ka taba kai shi gaban malami ka ce ya karatu kyauta? Amma an yi magana kowa yana da hujja, ai makarantu ne suka yi tsada, ai kaza. Duk lokacin da muka zo ana abin nan, wani ƙoƙari yake ya juyo da akalan zargi, ya ce malamai laifinku ne, saboda duk kun ƙara kuɗi a makaranta, kuma kun koma kuɗi kuke so. Saboda yana neman mun koma al'umma ce kowa yana caccakan wani. Jira kawai kake yi a ce laifi ba naka ba ne, ka koma kana cewa. Shi yasa daga kan shugaban ƙasa har ƙasa ba a san mai laifi ba. Wata irin al'umma ce wannan? Headmaster ya ce laifin malamai, malamai su ce laifin headmaster, headmaster ya ce laifin ES, ES ya ce laifin commissioner, commissioner ya ce laifin minista, daga nan wurin a ce shugaban ƙasa, shugaban ƙasa in ya ga bala'i ya mai yawa sai ya ce laifin talakawa. Ina za mu ga canji? An rikice, kowa baya son laifin shi. Allah subhanahu wataala ya shirya mu, Allah ya sa mu dace. Allah ka nuna mana daidai ka ba mu ikon bi, Allah ka nuna mana bata ka ba mu ikon kauce mata. Allah, fitintunu na zamani da suke ketowa ta ko'ina, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mana zuriya. Masu niyyan su tarbiyyan ƴaƴansu, ya Allah ka taimake su su tarbiyya.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.